Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da dare. Already dama na riga da na gama preparing ɗin abin da zan dafa kenan. Sai na ga abu ne da ina ga in zan nuna wa mutane, mutum ɗaya ko biyu za su iya benefiting from abin da zan yi. So shi yasa na ga ya dace in yi mana video ɗin, ko da ba zai dama ba zai ɗauki lokaci ba, insha Allahu. So but the most important abu shine ku samu wani variety ɗin da za ku na ƙarawa ma abincin mutanen da kamar suke da health issues. Kaman bari dai in soma tukuna, abincin gaba ɗayansa babu wani, yana da kyau sosai ma mutane da dama wadda yake son rage ƙiba ko take son rage ƙiba, that is those on diet. Then waɗanda suke da issue na kaman a lot of the health issues, ba sai na tsaya ina irga ba, mu especially masu diabetes, diabetic patients. So sai kuma me yake da suna shi dai, me yake da suna, bulgur wheat ne. So gashi nan yadda yake, na riga da na dafa shi ina ga already. So ga yadda yake. Ina fata is clear enough for mutane da dama su gani. So bari in saka muku shi a hannu. So ga yadda yake. So akwai a lot of fiber a jiki, sannan kuma wayanda suka taba amfani da shi sun san yana tasting more of like kamar rice ne. So yana da kyau sosai sosai gaskiya. Ina so abu ne da za ki iya dafa shi wannan sosai cikin sauƙi I mean. So abubuwan dai da muke buƙata shine, shi abin da nake so ku saka hankali sosai a kai shine shi bulgur wheat, wannan ɗin side ɗin da zan yi. Normally dama mu in za mu yi abinci, more of like side ɗin mu shi yake zama mai yawa, sai ya zama na protein ɗin kaɗan. Sannan we don't even eat salad. Salad ɗin, we only eat salad on occasions kawai a Nigeria. So but normally how they do it is, or how it's supposed to be is, salad ɗin ya zama na mai yawa, then me yake da suna, protein ɗinki, that is like beef, fish, chicken or whatever you are using as a protein. If you want, you can go for like vegetarian diet. So shi dai sai that more vegetables, then followed by shi protein ɗinki, then carbohydrate ɗinki is supposed to be like a very minimal quantity ya kamata, but mu namu is always on the contrary, just like yadda muke normally, we always go the other way around. Sai mu saka carbohydrate ɗinmu mai yawa, shinkafa da yawa, nama ɗan kaɗan, babu ma salad, in ma akwai salad kaɗan, ƙwaya ɗaya ko biyu hakan nan. So wannan sai ya zama na we are always on the contrary, we always go the other side actually. So abubuwan da muke buƙata shine, already shi fish ɗin na riga da na taɓa yi, so just for us kawai mu dan samu more idea of those that ba su taɓa gani ba, ba su san yadda nake ba. And another thing is, ba lallai sai kin yi da fish ba, you can do with chicken, chicken breast. Kullum ina faɗa muku, duk abin da kuka yi ga nayi, you can always alternate your protein. Kullum duk abin da muka yi, in nama kike so, go for your nama, in fish kike so, go for your kifi, in chicken kike so, go for your kaza a bit. So babu wani damuwan wani dole sai na yi da wancan, ko in kin ga na yi kaza dole sai da wannan. Just be adventurous. Kullum ina faɗi, just widen your scope and it's okay. Na zo muku very late, so ba wai late as in abincin late za mu yi, which is normal. So tomatoes ɗinmu, sai cherry tomatoes, then this is our fish, sai kuma chili ɗinmu, sai me yake da suna, bell peppers ɗinmu, sai cucumber. Wannan baby cucumber ne. In baki da baby cucumber, za ki samu ki nemi normal cucumber ɗin ki amfani da shi, is okay. Sai normal, za mu yi using wannan as a side ne, shi ma broccoli ne, sai wannan onions ɗinmu, sai kuma garlic ɗinmu. So wannan chili ɗinmu ne, wannan onion powder as always, sai black pepper ɗinmu, sai seasoning ɗinmu, sai curry, sai vinaigrette, sorry, vinegar ɗinmu, white vinegar, sai olive oil, sai garlic powder, salt ɗinmu, sai lime. So But let me just go straight to the aiki. Always I was not even, tsakani da Allah, har na gama kusan preparing abun nan, baya ma cikin abun da nake tunanin wai zan yi muku shi. So it just occurs to me in zauna maybe in yi sharing da ku. Okay, so bulga ɗinmu na riga da na dafa shi. This is it. So gashi nan. So more of like a normally dama side is supposed to be warm, so ko hot, so we can actually make it as a salad. So zan saka pan ɗin ne so that kafin in gama whatever I'm going to be doing yayi zafi. So zan soma da fish ɗinmu. So as always, let me just do the salt. Chili ɗinmu. So in kun lura ni, for a very long time I try as much as I can in yi minimizing ɗin seasoning ɗin da nake using ko spices ɗin da nake using, because most of the time I prefer a simple seasoning na whatever I'm going to be eating. So bai wani dame ni irin wai in zauna in yi over like spice, in saka abubuwa spices da yawa ma abinci na ba. I'm sure a lot of you have noticed that. I'm not even, oops. Shi yasa nake using wannan. So okay, so most of the time I normally clean my fish. Nakan samu fish ɗin nan a nakan siyo a stores ne. I totally love wannan fish ɗin. In fact, na soma son fish ɗin nan when mun taɓa wani tafiya da shi. So this is just my favorite abu da zan ci. I don't care about much of kaza. Kullum ina faɗi ina da problem da kazan da wani ya ko wata ta dafa. I don't even care about eating. Not that way ina wannan, kawai kawai ni cleaning ɗin ne kawai damuwa na. If I'm okay with yadda kike tsaftan ki, ba da problem ci, ko yadda kike wanke kazanki, ba da problem completely da ci. But if I'm not sure of ke, lallai muna aikin manya, sai zubarwa nake a jikina. So this is just part of aikin sauri, short notice na baku. So this is just, ina so mu so saka wannan because that is the only thing that will take time. In fact, that is the only thing that we need to cook. So zan saka guda ɗaya so that kafin in gama ɗayan. Always side inda kike so first ki garnishing da shi. So this is the second fish. Salt already suna preserving ɗin shi ko suna wannan ɗin shi da vinegar ne, so bana buƙatan much salt. Sannan normally I always say it like, in muka yi minimizing duka waɗannan abubuwan, the taste of protein ɗinmu normally comes through. But in kika yi over spicing ɗin shi ko kuma kika yi over wannan ɗin shi, seasoning ɗin shi, so ba zai ma bara ma ki ji taste ɗinsa sosai ba. So normal, some little chili. Barkonon yana da zafi, so more like shi zai yi acting mana as bismillah. So let me do the last one.
So this is just Nana, buɗe mana ƙofar nan. Za ki ɗauko min wannan. Yau ina aikin either sauri ne or whatever it is. Zo ki ɗauko mini wannan abun da ya faɗi yanzu. Normally za mu yi ta tare don barkono ne. Yarhamukallah. Yarhamukallah. So za ki iya saka duk seasoning ɗin da kike so, ba restriction. Just do it the way you want it. Kullum ina faɗi, ba restriction when it comes to irin abu irin haka. So the moment kika wanke, kika matse shi, yana bawa, kika fidda ruwan jiki gaba ɗaya, yana bawa kullum abun da za ki saka yayi sticking to it. So za mu ajiye wannan a nan. In kun lura, ban ma saka seasoning ba domin is of no use. Bai ya ɗaukan wani lokaci yake yi. Bari in tattara waɗannan so that we find space. Okay. I think I'm done with this. So next is za mu yi salad ɗinmu ne. Okay, before then, I think let me do the broccolis. So most of the time I normally boiled my vegetables. Alhamdulillah. Sorry. So this is my broccoli. You can actually, I'm not going to be using much, more of like, okay, so zan yanka shi into florets ne. So this is just into tiny florets. Wannan ne zai bani daman kamar mutum, maybe in mutum zai ci, he doesn't need to have the big, big chunks. It's all edible. Shi gaba ɗayansa is edible, so ba wannan ba ne. Muna da ɗan, I think it's for three mutum. Akwai baƙon da na yi ne. Friend ɗin mai gidana ne, and yana da bit of issue na diabetes. So most of the time I try as much as possible in ba shi abincin da ba zai yi affecting ɗin wannan ɗin shi ba, diet ɗinsa ba. So bari ruwan ya ƙara tafasa. Well, it doesn't even need to boil. So all I need to do now is, ruwan zafi ne dama, so ko ban wanke shi ba zai yi wannan ɗin shi, so kuma zai ƙara masa Wannan method ɗin da nake using most of the time yana ƙara masa haske hakan nan. So this is just for our broccolis. Sai next, sai salad ɗinmu. Let me just change the So salad ɗinmu ne nan. So I'm going to be making a very simple tomato salad. Ina ga na taɓa yin sa wani karo da ku, but this time around, even though it's almost the same abu, but me yake da suna, the same ne, salad ne, but different dressing. So shi dai abin da ya sa, me yake da suna, nake na yi wannan ɗin nan shine, ok, na faɗa muku, ashe na faɗa muku. Let me not over. Sometimes we over talk ko? So you can get your, alhamdulillah, tomatoes ɗinki masu ƙarfi hakan nan, sannan kuma ya zamana suna da, me yake da suna, ba su da ruwa irin sosai ɗin nan. In za ki samu masu nama da yawa a jiki, you know what I mean, mata. So my broccoli is okay. Bari in karɓa miki. Sai ki je ki ɗauko min ice a cikin fridge. Ɗauko ƙanƙara a fridge. So normally this is just ice. So abin da zan yi shine zan saka masa ruwa a ciki. Ina ta ɓaɓɓalla abubuwan nan ashe. So na yi open ɗin ruwan. So this is how greenish it is. Kun ga yadda color ɗinsa ya fito sosai. So all I need to do now is in yi draining ɗin shi. So na riga da dama na yi, me yake da suna, na yi, wayanda akwai mutanen da da dama ba sa son cin vegetables. So this is how I stop the cooking. So normally ice ɗin immediately zai sa shi ya bar nuna. So you can just leave it. Ina turning ɗin shi ne just so that sanyin ya penetrating cikin shi. So I don't need much. Ban so ya daɗe sosai. So like this is just our broccoli. So zan yi keeping ɗin shi aside. I will do this. Wannan aside, mun gama da shi. So salad ɗinmu. No, let me do this. So this is for our salad. Zan haɗa su a nan ne first. Bismillah. Akwai a lot of barkono a jikin, me yake da suna, barkonon yana da zafi.
Yasa nake son aiki da shi. So zan yanka. Daisy, me kika zo yi? Bari in duba fish ɗin nan so that in yayi zan cire shi ne kawai. Okay, it's absolutely okay now. Bismillah. So alhamdulillah. Daisy. Me? So this is our two fish. Zan saka ɗaya, which is the last one. Amma guda uku ne. Me? Kakanki ta ƙauye. Okay, so this is the side I want. So like we are done with the fish. Me? Daisy. Na kawunki. So this is the cucumbers. So za ki iya yankan da kike so, duk irin yadda kike so, ba matsala. It depend on ke me kike so kuma yadda kike so yayi looking. Daisy? So in baki da waɗannan cucumbers ɗin, in baki da wannan cucumber ɗin, you can just get any cucumber. Shi dai kawai yana da, it's not as, ba shi da ruwa kaman wancan ne. That's just virtually the difference. So I hope ba komai a nan ma. So this is our cucumber. So na haɗa shi da wannan. I think, okay. So bari in miƙo min wannan. So this is our cherry tomatoes. They are absolutely optional. Like, absolutely optional. In baki da su, forget. Kawai ki abunki babu shi. Sannan kuma you can just a ɓarza miki, you can actually use this method for shinkafa. You can use the same method for ɓarjajjen alkama, which is abin da yanzu muke yi. Sannan kuma for raw alkama, you can still use it. That is guda-gudan shi. Akwai abin yankawa. So albasan mu for the salad. So let me just do it like this. Absolutely optional. Onions ɗinki. Cikin salad ya bashi color. Ba ko alhamdulillah Nafisa. Okay, let me do this for the other shi bulga ɗinmu. So shi za ki iya cin shi shi haka kawai da miya, za ki iya yin sa haka. So it's all depending on abin da ke kike so ne kawai, just so that mu samu more varieties or method or idea of how to manipulate wa'yansu abubuwa.
Well, actually, this is na buɗe sabon wuƙa ne and I'm like really loving that wuƙa. Very flexible. For a very long time ina kallon shi yana kallo na. Ina ga for almost like more than a year. Sai yau na buɗe shi an tsakani da Allah, for the first time da na using ɗin shi. Na so shi sosai. It's more even flexible when it comes to doing a lot of chopping. Hi, ya salam. Okay, so I need shi garlic ɗinmu. Very sharp. Zai suɗe hannun mutum. Wai akwai gaya wa jini na wuce ko? Wannan zai aikata. So this is our garlic. So normally ina da roban da nake yin vinaigrette ɗina, so I will need a quick vinegar. So zan using just quick vinaigrette. This is how I make my vinaigrette. So easy. A bit of salt. You can actually use lime or lemon, lime or vinegar, white vinegar. Some garlic, black pepper ne ana. Oops. Okay. So zan saka some parsley. In baki da parsley, forget it, kawai ki kayan ki babu haka. Like, this is the most simplest vinaigrette you can ever make. So kina so ma kaɗa shi kawai zai yi kauri ne, because kin riga da kin yi emulsifying in between the two content na me yake da suna na shi wa'annan mai da ruwa normally ba sa haɗuwa, but in kika san, sorry, ratio ɗin da zaki saka, you are good to go. So this is my vinaigrette. So this is my salad, cucumber and so more like an Arabian, me yake da suna, salad ne. So baki buƙatar anything like garnishing special. This is just for this one, and we are absolutely done with this. Next is me yake da suna wannan ɗinmu. I'm sure yayi. In ma bai yi ba, bari in mai da shi ɗaya gefe so that zai ba mu daman yin wannan ɗinmu. Last one kenan. So man gyaɗanmu, sorry, olive oil ne. Ba ki buƙatar shi da yawa, even though olive oil normally is nice, is good for jikin mutum. So Har yanzu barkonon wannan kifin ne yake ta damun mu. So next is chili ɗinmu. In kun lura, ban yi amfani da anything pepperish a nan ba except a cikin, oops, a cikin fish ɗin nan. So I'm not going to be like overcook it. So this is our wannan ɗin pre-cooked shi wannan ɗinmu. So kun ga yadda ya zama. So na riga da na dafa shi. So like already na dafa shi da gishiri. Ki iya kaiwa a ɓarza miki ko da farin shinkafa ne, brabisco, shinkafan brabisco, normal brabisco, shinkafan da aka yi ɓarza ko tsaki. You can do it with this, you can do it the same way. So ya danganta da ke abin da kike so ko yadda kike wannan ɗinki. So zan saka ɗan lime kaɗan. Normally kifi da lime goes very well. Ƙamshi yake sosai. So zan kashe shi haka. So zan saka tomatoes ɗina. So this is just it. Actually ina ga mun gama kusan komai. Some black pepper. Already dama na gaya muku na riga da na dafa da gishiri ba, so bana buƙatan wani much gishiri. So za ki iya cin shi haka. All you need to do is kawai ki samu, Nafisa, ɗan gyara wannan abu. So zan yi plating muku guda ɗaya ne kawai. Na kashe wutan ba. So this is the main. Wata rana zan iya muku abu, wallahi kafin ku ankara na cinye shi, ko hoton bana iya ɗauka, sai in manta ma ina ɗaukan hoto. So tsakani da Allah, kafin ku ce kobo ma ni na gama cin whatever na yi muku shi. Don mafi yawanci ina jin yunwa kawai, dama na riga da na ina dama ina jin yunwa nake zama yi. So just a bit of vegetables, then salad ɗinmu. I always say that I'm not a salad person, So ma zan yi ƙoƙari yau in ɗauka muku hoton shi, ba matsala. Ba za a manta ba yau. So let me do like this. Zan yi plating about three plates ne. So this is just one of them. So this is just abin da muka muku yau, insha Allah. So da fatan kun samu idea of how I do one of two things. So ina ga na bar ku lafiya, mu kwana lafiya, sai da safe. To, ga Nana Aisha, ga Nafisa mai ɗauka muku yau.